على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara jaddada godiya ga makaɗaici mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka, shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da san rai. Haɗuwanmu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala shi masa kube da rahama da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Nisa. Cikin iyawar Allah ta'ala mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 55. A yau muna 22 ga watan 5, shekara ta 2024. Eh? 65. Muna 2 ga watan 5, shekara ta 2024, wanda ya daidai da 16, 17, 23 ga watan Shawwal, shekara ta 1445, zama na 101 a wannan sura, zama na 17. Za mu tashi aya ta 66. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa kaɗa mana a cikin wannan aya mai albarka. Allah ya sauwaƙa ma wannan al'umma al'amuran addininta da dokoki da shari'a da ya bata bisa ga mafi kyawun tsari da sauƙi, domin su bauta ma Allah da godiya ga rai ga irin sauƙin da Allah ya ba su. Allah ya tsallake mana dukkan wata wahala da ƙunci da damuwa a cikin wannan addini namu, har ana kira ne dinin samha, addini mai sauƙi. Sannan kuma duk da uzuri ya kama ka na rashin lahiya ko gaba ka abba ta iya wani aiki, Allah ya baka dama ka bauta ma Allah gwargwadon ikonka. Wannan aya sanda ta sauka, sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam irin su Umar da Ammar da Ibn Mas'ud da sauran sahabbai da yawa suka ji wannan aya tana ɗauki da wannan saƙo, suka ce: "Wallahi, wallahi, da an umarci mu da kowane irin aiki na, wallahi sai mu aikata shi." Manzon Allah da kai ne ya godiya ga Allah, ya ce cikin mutane akwai wasu imanin tabbataccen imani, wanda imanin su tabbata ta a zukatansu fiye da duci tabbatattu, duk da akan gararrun da a tsaye wuri guda ba su tunkuɗuwa, to zuciyarsu ta yi kahuwa ga imani fiye da wannan dutse. Allah ta'ala ce: "Walau anna katabna alaihim", da mun ɗora ma wannan al'umma dokoki da shari'a Da fallanta musu wasu aiki na wahala, a niqtulu anfusakum. Allah ya ce ku kashe kawunanku. Bani Isra'ila sun wa Allah laihi, aka ce marar laihi ya kashe mai laihi. Ka ku ga ba ƙaramin azaba ta ba. Ka dibi dan uwanka da takobi a ce ka sare shi ka kashe shi da kanka. A ukhruju min diyarikum, ko a fitar da ku da gidajenku, kamar aka bani Isra'ila aka fitar su ga Misra, a ce kuma ku bar gidajenku, kowa ya fice, ka bar garin da ka saba, inda kake da gona da kasuwanci da natsuwa da kwanciyar hankali, ka je ka inda ba komai. Allah ya ce ma fa'alu, da ba su yi wannan aikin ba illa qalilun, sai yan kaɗan minhum daga cikinsu. Allah ce kuma walau annahum fa'alu ma yu'zuna bihi, da masu imani musulmi na aikata abin da ake musu wa'azi da shi, ya kowane ya bar abin da ba daidai ba, tun daga aƙida da ma'amala da bautar Allah, kowa ya yi sa yadda Allah ka so annabi ya karantar. Inda mutane na aikata abin da aka faɗa musu na wa'azi, mai zalunci ya bar zalunci, mai yaudara ya bar yaudara, mai ƙarya ya bar ƙarya, mai kowane irin mummunan abu wanda baya da kyawu, mai shirka ya aje, mai bid'a ya bari, duk abin da aka faɗa na wa'azi ka jiya kuma ka yi aiki da shi ya Allah ce inda ku yi hakan ga lakana khairan lahum, da wanga abu shine mafi alkhairi gare ku ya kuma su imani, wa ashadda tasbita, kuma shi da tabbacin tsananin tabbatuwa ga imaninku. Yukhbiru ta'ala, Allah yana ba da labari annahu law kataba ala ibadihi al-awamir ash-shaqqa ala nufusin. Allah yana ba mu labari da ya dora ma bayi wasu al'amurra masu tsanani, ya ba su umarni mai wahala ga rayukansu, min qatl nufus, da kashin kawunansu, wa khuruj min diyar, da ficewa daga gidajen da suka saba, lam yaf'aluhu illa qalilun minhum wan nadir. Ba su samun yin wannan aiki sai yan kaɗan daga cikinsu, kuma ya sai nadiri ɗan lokaci. Falyahmidu rabbahum, ya bayi ku yi godiya ga Ubangijinku, wale shukuruhu, ku daɗa godiya ga Allah, ala tasiri ma amarakum bihi, ga sauƙa al'umurin da ya baku. Duk umarnin da Allah ya bayar ya ce bayu su aikata cikin wannan addini mai sauƙi na suna iya shi. Min awamirin lati tasahhala ala kulli ahadin, na umarcen da Allah yake bayarwa wa'anda adda sauƙi ga kowane rai, wala ya shaqqu fi'luha, aikata su bi da wahala. Fi hadha isharatu ila annahu yanbaghi an yulahidha al-abdu. A cikin wannan akwai ishara da lura ga cewa bawa ya tsaya shi lura duk da ma huwa fihi, sabanin abin da aka kai ne min makaruhatin, shi kalli abubuwan da abubuwan aikatawa wanda ba su kyau, shi diba ga kai ne irin sauƙi da rangwame da Allah ya bashi, amma kuma duk da wannan sauƙin ɗan adam sai ya yi saɓalɓala ya ta sa'a ma Allah. Duk da hanyoyin da Allah ya ma li yakhaffafa alaihi ibadat, don in kai dibi wannan sai ibada Allah ta ƙara sakuwa gare ka. Inda Allah ya ɗora ma wata ibada mai wahala sai kaga ya za kanta, amma kuma dole kai da shi amma ita gare ka. Amma sauƙin Allah da rahama Allah ya sauƙa bayu. Allah ya ba mu wannan bayani ne liyasdadu hamdan wa shukran li rabbih, don bawa ya ƙara godiya da daɗa godiya ga ubangijinsa. Thumma akhbara annahum, sannan Allah ya ba da labari cewa su law fa'alu ma yu'azuna bihi, da suna aikata abin da an kamar su da shiya min wasfil alaihim, na lazumtuwa a kai ne, fi kulle waqatin bi hasbihi, ga kowane lokaci suke suna aiki daidai wannan abin da ya dace da wannan lokaci. Yanzu muna lokacin sallah, an nemi na wa'azi kada kai jinkirin sallah. Ashe a wannan lokaci ba abin da a gaban ka sai me? Zuwa sallah. A sanda kana kasuwanci, wannan lokaci ba abin da a gaban ka sai tsara kasuwanci. A lokacin da kana kowane ɓangare akwai abin da wa'azi yana da buƙatuwa gare ka. In ma kana zaune faraga, to ai ma wa'azi kai tasbihi da zikirin Allah, shi ma ka daɗa tasbihi da godiya ga Allah. Wa badhalu man su ba da ƙoƙarin su, wa waffaru nufusuhum liqiyamin bihi wa takmilihi, su cika rayukansu da tsayuwa ga da'a Allah da kammala ta. Wala daha nufusun lima lam yaslu ilaihi, kada su bata rayukansu ga abin da ba su saduwa zuwa gare. Walam yakunu bi sadadihi, kun ba su iya dacewa da wannan abin. Ita duniyar ga da abin da ka buƙata ka cimma ba ka iya kai inda ka buƙata ka kai. Kana ji kana gani ka yi faɗa da duniya a wami Sai ka yi kafirci, kai tsahi, ka ga wani can a sauƙaƙe Allah ya ba shi kuɗi, ba abin da ya tsahi. Ko ba kai tsahi ba kai, in Allah ya kai kuɗi, kuɗin za ka yi. Wani ya yi tsahin, ya yi kafirci, kuma an ba shi da talaucin. Ko babu shiya? Masu luwaɗi cewa aka suna luwaɗi nan ba da kuɗi, mutum nawa an mai luwaɗi maciyaci. Masu duk ta'addancin da ka kuri ana yi a samu kuɗi, wanda aka ce ma in kana son kuɗi i kaza, akwai mai wannan haraka yana na maciyaci ne. To kai ma kar ka yadda a ruɗe ka wai i kaza ka samu kaza, ƙarya ce. In an ƙararo ka da samu, ko ba tsahi ba komai za ka samu. In tsahi na basuwa, kuɗi ba 'yan siyasa, duk 'yan siyasa ga suna da Allah 15, wani ma ya haɗa alloli ne. Bai inda bukawa ne, bai inda bukawa ne, da ƙauye da birni, duk inda ya je wani boka mai ba da sa'a aka cewa sai ya ji inda yake. Ko ba ka bani? Hibidin malamai su yi mai addu'a, shi je ga bokaye su yi mai, shi buɗu wasu su aje cikin gida, ana nan ana yanke-yanken kaji da baƙaƙen zabbi, da baƙaƙen kaji kai, da raguna da awaki baƙaƙe ana turbuɗewa, da sauran duk ayyukan da aka suka aikatawa. To duk waɗannan da ka aikata waɗannan abubuwan da suke yi, babu ɗan siyasar da dan ya yi tsahi ya ce to ai mu duk da mun yi tsahi mun ƙare, shi zama ne to gani. Sai ya tashi da ƙauye da birni, bai ƙauye bai birni na mi shi na kamfe. Kuma ko bayan ya yi kamfe bai isa ba, sai ya zo shi na shiryawa da malaman zaɓe. Bai isa ba, shi shirya da jami'an zaɓe, jami'an tsaro. Bai isa ba, sai kowace rumfa ya ga ya sai mutane. To tun da ya yi tsahi bai zama in tsahi na basuwa, shi kwanci ne. Kaga tsahi ba shi ka basuwa ba, al'asbabu ya riƙa. Amma da ɗimaucewa ta duk ga dabarun da ya suka ba shi nasara, wai sai ya ci ta to abubuwa to ce bai ka ai mun ce ma bana ku kai ada sa'a tarmaman ka a saman ƙarya ce. Ko za ka haɗu ta buƙata ta wanka a sama na ƙasa gwada maka akwai sa'a, sai dai in an taho sai a ce sai da mun ka ce kai ka zaka ƙi, alhali bi ƙarya ta yake ko can. Amma duka saboda ruɗewa sai ga bai iya tsayawa ga inda ya kamata ya tsaya, sai ya ta ya bi wani abu. Allah ka shirya da mu. Wa hadha huwa alladhi yanbaghi lil abd, wannan shi ya kamata ga bawa an yanzura ila halatin lati yalzimuhu alqiyam biha. Kullum bawa yi tsokaci ga halin da ya zan lazimi gare ya tsayu akai ne. Sannan duk kake da abu, to me ya kamata wannan lokaci abin da a shari'a ta azama, to fa ya kammalu ya kammala wannan abu. Wa tadarraju shay'an fa shay'an, kuma ya bi matakai ya ɗaya bayan ɗaya, hata ya sulu ila ma qadara lahu, har ya kai ga saduwa ga abin da aka kadaro gare min ilmi wal amalin, na ilimi da aiki da shiya, wa fil amri dini wa duniya, kuma ya cimma nasara ta na duniya ta da addinin sa. Wa hadha bi khilafin madamhat nafsuhu, wannan sabanin wanda an ka shahidu rayuwa ta na ila amrin lam yasil ilaihi, ga al'amarin da bai saduwa gare, wa lam yu'mar bihi ba'd, kuma ba wanda ya umarta baya haka. Wa innahu la yakadu yasilu ila zalika bi sababin tafariqil himmati, wannan ba zai samu ga abin da yake son su yi ba, dalili kuma ya bar hanya ta himmar da aka samu wannan buƙata, wa husulul kasali, da samar da kasala garai ta hana shi. Sai ka ji dan siyasa da kai ne wai ya gama duk abin, sai ka ji ce abin da ya kashe mu kaza da bumi ba. Kaga yaya da babu ka abi ba su ba, yaya da sun kasa. Shi bari dan siyasa sai an gama zaɓe sannan ce to a zaɓen an gama zaɓe zan ba da kuɗi, duk wanda zaɓa ko cire za kai mata kuɗinta. Wanda za ku zaɓe wanda ya ba da kuɗi ƙasa ko wanda zai sai an gama zaɓe. Allah ya sauƙa mana. Don haka dole ne ka bi da lallan komi wa adamin nishaɗ, kuma bai samu nishaɗi saboda sun marattaba ma ya hasal lahum ala fi'li ma yu'dhuna bihi. Sannan Allah ya tsara mana wasu al'amuran da bawa zai cimma nasara duniya shi da lahirarsa, dalilin yana aikata abin da an kai mai wa'azi da shi. Wa huwa arba'atul umuru, su ne al'amura guda biyar. Allah yake cewa lakana khairan lahum, inda sun yi wa'aiki da abin da an kai musu wa'azi, da wannan shine alheri gare su. Menene shiya?
Li khairiyatil fi zalika, dan zaman samun zaɓi, Allah ya zaɓe ka zama cikin ha lakanu min khiyaril mutasafina bi awsafihim. Bayan da suka aikata abin da Allah ya ce su yi, za su zama cikin zaɓaɓɓen Allah waɗanda suka siffantu da siffar da Allah ya zaɓe su ita. Min af'alil khairi, na aikata ayyukan alheri, allati umiru biha, wadda aka umarce su da ita. Wantafa anhum bizalika sifatul ashrar, kuma ya kori akan su siffar mutanen banza. Li'anna subutu shay'in, dan an ka ce ka samu wani abu, yaltazimu nafi yaddahu, ya lazimta an kore ma kishiya tai. In an ka ce wani mai kuɗi na, ai ba sai ka ce ba talaka na ba. Zama ne mai kuɗi ya kore memi talauci. Wani malami na, ai ba sai ka ce jahili na ba, jahili na ba. Zama ne jahili ya kore mi jahilcinsa. To duk lokacin da an ka ce an tabbata ma abu, Allah ya zaɓe ka, to an kore ma nisanta Allah. Tsasani na bi husulut tathbiti wa thibatu wa ziyadatihi, samun tabbatuwa da ƙaruwa ga aikin alheri. Fa inna Allah yuthibu alladhina amanu bi sababi ma qamu bihi. Allah yana sakayya ga masu imani dalilin tsayi wasu da suka yi bihi aiki da aiki min al-imani, aiki da imani, alladhi huwa al-qiyam bima wa'azu yu'azu bihi, wanda aiki da shiya tsayuwa na ga abin da aka yi musu wa'azi akai ne. Wa yusibahum fil hayatid dunya, dan duniya Allah na sakan ka masu tsayuwa da aiki da mai da'a. Wa inda lurudul fitani min awamir wan nawahi wal masa'ib, da lokacin da fitattunu na faɗuwa gare su na umarni da hane-hane da masibin da ka faruwa, Allah na sakayya da tabbatar da masu imani ga imaninsu. Wa yahsul lahum thibatun, sai sami kihewa wuri guda, rigima ba ta taɓa imanin saboda sun samu kihewa wuri guda, Allah ta muke su. Wa yafiquna bihi li fi'l al-awamiri, sai Allah ya datar da su da aikata ayyukan umarnin Allah, wa tarku zawajir, da barin hane-hanen Allah, allati taqtaqadu nafsa fi'ilha, wa inda rai yana hukumta aikata abin da Allah ya ce. Wa inda hululul masa'ib, a lokacin sabkuwan masiba, allati yakrahu hal abdu, wanda bawa ba ya san masiba, wa yuwaffiqu lisabuti, to shi mai imani na ƙwarai mai wa'azantuwa sai a tabbatar da shi ga kihewa ga imaninsa, masiba ba ta mai imani ne. Bitawfiqi li sabr, sai a datar da shi da yan haƙuri, aulil rida, ko a datar shi da yarda da hukuncin Allah, aw shukuru, ko shi godiya ga ni'imar bai wanda Allah ya na jarabawa. Wa yalzimu alaihi al-ma'unatu min Allah, sai ya samu luzumtuwa da taimakon Allah liqiyam bi zalika, tsayawa ga wannan. Wa yahsul lahu thibatu ala dini, ya samu tabbatuwa ga addinin sa inda mutu, a wajen mutuwa, wa fil qabr, cikin kabarin sa. Wa aidan fa innal abdu alqa'im bima umira bihi, dukkan bawan da ka tsayuwa ga abin da an kamace shi da shi, la yazalu yamarruna ala awamir shar'iyya, bai gusuwa yana mai horuwa da umarnin shari'a, hatta yu'allifuha, har ne ya koya mai sabo da waɗanda ake shari'a, wa yashaqu ilaiha wa ila amsalha, yana da wuya ga iri ne da irin makamantansa ya zama mai sabon Allah. Fa yakunu zalika ma'unatun lahu ala thibatin ala da'atin, kihe wadda Allah wa imani ne sai ya taimaka mai da taimakon Allah da tabbatuwa ga imani da wa Allah da'a. Allah ka sa mu cikin su. Allah yake cewa:
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa waɗannan bayin da suka tsayu ga wa'azin da an kai musu suna aikatawa da shiya, Allah ya ce da mun yi musu baiwa gagarara wadda ba mu mai irinta, wala atainahum, da mun ba su, min ladunna ajran azima, daga wajenmu mun ba su lada mai girma. Kaga Allah shi ya ce daga waje ne shi zai ba da lada kuma wadda an mai girma, fi ajilil wa ajil, zai ba su sakamako nan duniya da lahirarsu. Allazi yakunu lillahi wal qalbi, wanda hutawa na ga zuciya, wal badan daga jiki, wa minan na'imul wal muqim, kuma da samun ni'imar Allah tsayayya. Mimma la ainan ra'at, Allah zai ba su abin da ido bai taba gani ba, wala uzunin sami'at, kunne bai taba ji ba, wala khatara ala qalbi basharin, ba dan adam ne taɓa tunanin ni'imar da Allah ya musu. Arrabi'a, wanda ya bi umarnin Allah da riko da wa'azin Allah zai samu ni'ima ta huɗu. Al-rabi'in al-hidayatu ila siratal mustaqim, Allah ce lahadainahum siratal mustaqim, da mun shirya da su zuwa ga hanya madaidaiciya. Wa hadha umumul ba'd al khusus, akai umumiyar magana an ka ce za mu shirya da hanya madaidaiciya, ai duk wanda an ka ba lada mai girma an shirya da shi ga hanya madaidaiciya aka ba shi ita. Haka wanda an hake kawahu nai gaba Allah da'a, shi ma sai da ya samu shiriya ga hanya madaidaiciya ya samu kihewa a wuri ɗaya. Haka wanda an ka zaɓa Allah ya ce hina so nai, ya zaɓi bawa ne na gari, ai hina kan hanya madaidaiciya aka zaɓai, amma sai Allah ya zo da shi a baya. Me yasa? Li sharfil hidayati ila siratal mustaqim, dan darajar da akwai ga shiryar da bawa ga hanya madaidaiciya. Min kauniha mutadammahan bil ilmi bil haqq, dan duk wanda an ka ce an shirye shi ga hanya madaidaiciya, an yana kumshe da hina da ilimi da gaskiya, wa muhabbatihi wa itharihi bihi, da son gaskiyar da zaɓin gaskiya a kai ne, wal amal bihi, da aiki da gaskiya, wa tawfiqis sa'adati wal falahi ala zalika, da data da shi da daga mankatar da arziki da babban rabo a cikin wannan aiki nashi. Wa man hudiya ila siratil mustaqim, duk wanda Allah ya shi suwa ga hanya madaidaiciya, wa qad wufiqa li kulli khairin, an dora shi an data shi kowane irin alkhairi, wanda fa'a anhu kulli sharrin wa dayar, kuma an tunkuɗe mai dukkan wani sharri da cuta, kowane irin masiba ba haita da ita. Allah ka shirya da muwa. Allah ya ce
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya wa masu imani su sha guluminsu, in dai ka yi imani da Allah da gaske ka riƙe da wannan addini, ka mazan mai da'a ga Allah da manzonsa a duniya da lahira, tare da Allah haki, tare da manzon Allah haki, tare da annabawan Allah haki, da siddiƙan Allah, a aljanna ga ka gasuwa. Allah ka ba mu aljanna ga. Sanda Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya, akwai wani sahabin annabi ana kira ne Thabit, ya iska ma'aikin Allah ya ce ya Rasul, ya zo da inda manzon Allah fuska gicin gicin rai ɓace, ido ya canza, fuska ta canza. Annabi yake tambaya miki faruwa? Ya ce ya Rasulullahi, ban iya zama ban gane ka ba, duk ina zaune ko ina nake in ban gane ka bare na ɓaci ka, sai na taso na tuna gane ka. To abin da naka tunani ya manzon Allah, wai in ma duniya mun rabu ka tai aljanna, mu mun ka tafi aljanna, taka aljanna daban, mu ku tamu na ban, kai kana can aljanna madaukakiya, mu muna tamu aljanna ta ƙasa ta talakawa. Ya Rasulullahi, ya za mu zauna ba mu gane ka ba? To balle in mun shiga wuta ka shiga aljanna kai, tunda kai tabbatacce aljanna ta gata, mu mun shiga wuta kai ka shiga aljanna. Sai Allah yake maganin matsalar wannan bawan Allah. Allah ce ai yadda abin yake, wa man yudi Allah wa rasula, wanda duk yayi da'a ga Allah da manzonsa yana cike da so ga mayayya. Kaga wa man shi magana so ya kawo manzon Allah, amma a gaya ma son manzon Allah da'a ga manzon Allah. Kasan dan bidiya abin da ka damu ne shi son manzon Allah yake, amma bai da'a ga manzon Allah. Mai son manzon Allah da'a yake. Allah bai ce mai wa man yuhibbu rasulullahi ba, tare da son manzon Allah ya kawo shi. Sai Allah ya ce mai wa man yuti Allah wa rasula, dukkan mai da'a ga Allah da manzansa yana bin abin da Allah ya ce kai da ƙafa, yana bin sunnan manzon Allah sawu da sawu, shi ina annabi ya ce ayi ayi, ina ce a bari a bari. In ka ga wannan shaida mai ula'ika ma allazina an'ama Allahu alaihim, a ranar lahira hina tare da waɗanda Allah ya wa ni'ima. Mu aiki mu bai iya kai mu babban aljanna, amma soyayyarka da da'a ka ga manzon Allah, saboda koyaushe shi a gabanka, shi ka fata shi ka so, sai Allah ya daga daraja ka ta kai ka ga ta manzon Allah kusa da kusa. Kana ganin manzon Allah koyaushe. Zuwa na Allah ya wa ni'ima. Duk wanda bai cikin wanga zaɓi, komi ka gani gare ɗan ciyana mai ni'ima ga su. Waɗanda Allah ya wa ni'ima minan nabiyina, su ne annabawan Allah, su ne martabatul ula.
Mataki mafi daraja a duniya. Kowa an bai shiga kujerar annabawan Allah ba, kan ji an ce yana da kujera ta girma, ƙarya ta haikai, bai kai ta annabawan Allah ba. Shi sa babu ɗan ruɗani kamar ya gwada ma wai a gwada ma wai wali ya annabin Allah. Haka wanga haukata wali iktisabi na buɗa ta kai, in Allah ya dama ka samu. Kuma wali akwai na shaidan, amma annabawan Allah zaɓi na daga Allah, sai da ya cire musu kowane irin datti ga zuciyarsu da tunaninsu, ya ba su wannan kaya na riƙon wannan kujera ta annabawan Allah. To duk wanda a tare ya riko da Allah da manzonsa yana tare da annabawan Allah ko a lahira. Wa siddiqin, yana tare siddiqan bayan Allah suka kai kodi ga imani, wa'anda su ne an mataki na biyu in ba ka annabin Allah, wanga masaddiqi ya hai kowa daraja a duniya ga imani. Wa shuhada, kana tare shahidai wa'anda suka ba da rayukansu wurin jihadi, suka yi shahada, suka mutu domin ɗaga kalmar Allah, ba don ɗaga ƙabilanci ba ko kuma yaransu ko kuma faɗa daularsu. Wa salihin, da bayan Allah salihai na gari. Allah ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa, waɗanda sun kyakkyawan abokan zama. Duk wanda aka ce gayya abokan zama ne waɗanga ne, to ya koyi ɗeba arziki, ya samu abokan zama na gari. Allah ka ba mu suwa. Ai kulli man ada Allah wa rasulahu, dukkan mai da'a ga Allah da manzonsa, ala hasbil halihi, gwargwadon kowane hali nashi, wa qadaral wajibu alaihi, kuma gwargwadon abin da ya wajaba gare shi, min zakarin aw unsa, mai da'an nan ga Allah da manzo, namiji na ko mace, wa sagirin wa kabirin, babba ne ko ƙarami, fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim, waɗannan suna tare da wanda Allah ya wa ni'ima, an-ni'matul azima allati taqtadi al-kamal wal fala, ni'ima mafi girma wadda ka hukunta kammala da zama babban arziki wa sa'adul arziki. Minan nabiyina, daga cikin su akwai annabawa, allazina fadalahum Allahu bi wahyi, waɗanda Allah ya fifita su da musu wahayi, taqtadil wa hasawhum bi tafdilihim, kuma Allah ya keɓance su da falalatai, bi irsalihim ila al-khalqi, Allah ya aiko su zuwa ga halittun duniya, wa da'awatihim ila Allah, da kiran bayi zuwa ga bautar Allah ta'ala. Wa siddiqin, kuma hina ta da siddiqan bayi, wa hum alladhina kammala siddiqihim, su ne gaskiyar imaninsu ya kammala, imaninsu bai da naƙasi ta kowace fuska, bima ja'at bihi rusulu, wa'inda suka kai gaya ga imani da gaskantawa ga manzannin Allah, ga duk abin da manzannin suka zo shiya. Fa amalul haqqa, suka aikata aikin gaskiya, wa saddaquhu bi yaqinihim, suka gasganta annabawan Allah da yaqini nasu, wa bil qiyam bihi, da tsayawa da wannan yaqini nasu, qaulan wa amalan wa halan, akwai maganar su da auke su da kowane hali nasu, wa da'awatu ila Allah, kuma suna kira zuwa ga hanyar Allah. Wa shuhada, suna ta da shahidan bayu, allazina qatalu, wa'anda suka yi yaƙi fi sabilillahi, sun yi yaƙi don Allah, li ila'i kalimatullahi, don ɗan kalamar Allah, fa qutilu, can aka kashe su. Wa salihin, da bayan Allah salihai, allazina sahala zahiruhum wa batinihim, wanda halinsu da bayyana da ɓoye duk na gwaraina, ba irin mu ba tsakaka, in ka gane mu cikin mutane ka ganin Allah, amma in ya koma cikin ɗaki barnar da zai aikatawa ko burgu ba hinta. Wa salahat af'alihim, ayyuka suka kyautatu. Fa kulli man ada Allah wa ta'ala, dukkan wanda ya fi safatihim zai zama tare da waɗannan bayan Allah a zamantakewa da suwa. Wa husna ulaika rafiqa, lalle ko abokan zama sun yi shawa, bishtima'ihim, da haɗuwa da wannan, fi jannatin na'im, a cikin gidan aljanna ni'ima, wal insu bi qurbihim, da ɗebe kewa su taduwa ga waɗanda suka so, wa jawari rabbal alamin, da makotaka da Ubangiji ta'ala, a ubangijin duka baki ɗaya. Allah ka shirya da muwa. Allah ya ce:
ذلك فضل من الله وكفى بالله عليما.
Wannan baiwa daga ta masu imani su cimma waɗanda suka fi su ƙarfin imani su zama ɗaya. Allah yana wannan ne da falalarsa. Allah ba ya san gundata ma bayansa kaya aiki. Kana da masoyi amma ya hika ƙarfin imani da aiki da imani, soyayyar shi da kaya ba za ta yanke ba, sai Allah ya ɗaga kai ka kusa ga wanda ka so. To wannan baiwa ce. Sai Allah ce: zalika fadlul minallahi.
Wannan falala ce allazi nalahu, wanda suke sama daga Allah. Huwa allazi wafaqahum lidhalika, shi Allah shi ya data da wa'annan bayu da samun wannan falala. Wa anahum alaihi wa adahum min athawab, ya taimake su ya ba su kyakkyawar baiwa ta sakayya, ma la tablugu amaluhum, abin da aikin su bai kai gare. Wa kafa billahi alima, Allah ya isa masani ga bayansa. Ya alamu ahwal ibadahu, Allah ya san halayen bayansa. Wa man yastahiqqu minhum sawabal jazil, Allah ya san wanda ya cancanci a bashi sakayyar lada mai gwabi, bima qama bihi, don abin da ya tsaye da shi ya min amalu saliha, na ayyuka kyawawa, allati tawadda alaihi alqalbu wal jawarih, wadda da'a da zukata suka ba da da'a ga waɗannan ayyukan da Allah ya ce su aikata. Allah ka ba mu ikon yin imani. Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا.
Allah tabaraka wa ta'ala yake kira ga masu imani domin zabarar da suwa ga fuskantar makiya da tanadi a kansu. Ba kwantawa da tsuran imani, ai mu na Allah muke, Allah zai taimakon mu. Da yana cikin abin da ka jaraba mu. Allah abin da ya kaso ka roƙai, sannan ka tashi kai naka kai ku abin da ka iyawa. Amma ba a mare ka ba ka ce wai ka bar ga Allah. Akwai maɗaɗa mari ni na barka ga Allah, kai ka zan da kare dai. Ba haka aka bari ga Allah ba. Za ka zan sha abin nan bola ɗin kowa, kowa gobe za ka sha mari gare da ka matsa mai kai ko ma da ka bai komi wala shi ka tallaka ma aka yi in an mare ka an mare banza. A'a, musulmi mai ƙarfi ne ga niyyarsa, ko ina yana kariyar addininsa, yana kariyar mutuncinsa. Kuma musulmi shine wanda ka tsayuwa ga wa wannan addini ko yana ƙare rai ne don ya kare wannan addini nasa da kowane abin da ya samu. Da haka Allah ya ce ya ku masu imani ku ta haɗe ku yi aiki. Ya ayyuhal ladina amanu huzu hizrakum, ya ku masu imani ku yi riko ga dakonku, ku riƙi abin da ya dace gare ku na makamai da shiri da tirenin da ilimin da ba ku da technologyn duniya, ku je ku samo shi. A yau duniya duk ƙasar da ba ta da technology ɗin nukiliya da makami mai linzami boyar ƙasa ta. Ka ji ƙasar ku da atakwala wai tana taso jirgi yaƙi da 'yan ta'adda a ƙasar ta, wai har yanzu ba wai an kawo ko biyu ko nawa wai za ka saura. To kai yaushe za ka ake ɗan ta'adda? Sauna no sense. Duniya na tahiya cikin ƙiftawar gida an ci kilomita miliyan kuku har yanzu haɗe Najeriya da rarrahe na aka yi, kuma ba ko rarrahe na tahiya ba, irin tahiya rarrahen ga na yaro ɗan wata 3 in ya sheƙa kai ce da sai dawo inda ya koma shi na dariya saboda ɗaya dan bai san abin da aka ba ne ba. To haka aka taya Najeriya. Yanzu abin da Iran ta yi bata gwada ma duniya ta san abin da ka aikata ba, kuma ta san miye duniya ba. Kisa ba Najeriya daga cikin maciya amana, duk shugabannin maciya amana Najeriya ne, saboda sun gaza aza turbar Najeriya ga abin da ka hidda Najeriya daga matsala. Kullum suna ƙara ma Najeriya matsala ne. Haka akwai maciya amana 'yan Najeriya da suka ci amana musulmi, suka rusa musulunci da kunyata musulunci ga idon duniya, amma su ba da musulunci sun kai ba. Irin Mai Tatsi ne ya zo yana faɗa, wai yana faɗa da sojoji, amma ya ba almajirai na kibiya. Abin da ya samu kawo shi saboda ya jinye nake ne ga musulunci, amma shi ba musulmi ba ne. Yana tallata duniya ne cewa musulmi sun jahilci duniyarsu. Allah ya sa ka gane. Kana haɗa da bindiga kibiya gare ka da danko da takobi da gatari. An ba an cika muku bauri da saddabaru, wai an ce suna maganin bindiga. Ran da gwamnati ta tashi da su, ina bindiga ta tsaya? Shi kai ne ta bayan gida ya tabar gida na yaran nan ta daji an ka ce mai an kashe shi. To ina maganin da ya baya ranar su sha ba bindiga ta kamawa? Ƙarya ce. Haka wannan rigima da aka yi Boko Haram aka ce mata, tun lokacin da aka fara ta Boko Haramun, shi ma kamar yana kunyata musulunci na a idon duniya. Har yanzu musulmin Najeriya Ƙauyawa na gidadawa ba su gano mi an duniya ba. Domin duk mutumin da ya ce ku ko matasa da an kire ku an yi ku kabbara an kwaci gwamnati sai ku ce Allahu akbar, kaji mai imani ce ni. Babu mai imani ya ka ce ka ka gyara da Allah kai. Duk mutumin da ya ce ka zo ka yaƙi gwamnati, ka ce mai ɗai ruwan sha ɗai shi te shi muku tanadi na shekara guda in an haɗa da gwamnati. Don in an so a yi haɗa da ku da gaskiya, da Boko Haramun da waɗannan 'yan ta'addan ba gwamnati adda hannu ga ciki ba, ba ta shawa gare su. Dare guda duk ana ƙara su, guba ɗaya za a watsa musu su kwana. Kaga sun jahilci duniya. Ruwan da kuka sha ɗaya aka zo a kaɗa ma asir duk mutu. To dole ko ruwa ɗaya sai ka tanada inda duk duniya ba wanda ya san ruwan suke. Kai ɗaya ka sani ku masu isa a tawagar al'umma ko an shekara 10 ana yaƙi. Wa'anda suka san duniya halin daga ciki a lokacin da aka kai mu Afghanistan hari, Maula Umar da zai hita jawabi ne na ƙarshe da ya yi, ya ce faɗa bai faru sai ba shekara 20 za su dawo su ansa. Ba su dawo suka ansa ba, saboda sun san inda suka su suna da hadaf kuma sun san abin da suka nuhi a kai ne. Sun jaye a gare kashin al'umma haka nan, amma tarin su zai sake dawowa a bayan shekara 20 sanda duk wani haukar da aka an ƙare. Ba suka dawo ba su ansa ba. Ɗaya rana suka mamaye ƙasar kuma ta mamayu saboda masanan duniya na. Amma munan duk wanda ka ga haɗa tawaga mahalakan al'umma ne, saboda ka tara matasa ɗai yan jini a jikan yan bana bakwai, ka ziga su ka ba su imani ba ka ba su abin da za su aiki imani ba, ba ko imani ma ka ba su ba, guba ta ka ba su. Tunda da yan Boko Haramun da yan masu duk dan wa da ƙanina, duk rusa musulunci da an kai sun rusa musulunci. To amma ila ayi halin ko mai da'awa ƙwarai za ka da'awa ka san da yawa haka faɗa, ba a zuwa faɗa da katsuran imani kawai. Allah cewa huzu huzirakum, ku riƙi dako duk abin da kuke da iko, wanfiru sibatan, ku zabara ku je wurin yaƙi don tabbatar da shari'ar Allah. Tawaga jama'a bayan jama'a na runduna, ƙananan runduni, a wunfiru jami'an, ko a fita baki ɗaya. Ya amiru ta'ala ibadahul mu'minin, Allah yana ba da umarni ga bayansa masu imani bi akhadhin hijrahum min a'da'ihim kafirin, na cewa su riƙi tanadin su ga maƙiyansu arna. Wa hadha yashmalu akhadhun bi jami'il asbab, wannan ya haɗe dukkan rukun dalili, hanyar da ka gani da ita ana samun nasara, allati biha yasta'anu ala qitalihim, wanda da ita ana iya samun yaƙar maƙiyansu, wa yasdafa'ul makaruhum, a tunkuɗe cutarsu, wa quwwatuhum, da tunkuɗe ƙarshensu, wa mistimalil husuni, da kariya da aikata abin da ka kawo ma kariya ga sharrin maƙiya. Amma kana zaune ɗai, in an zo kama ka kamar ana kama ka kuma kana kace a to a yaƙi, sai ka dawo kuma kana cewa wallahi ni na gana kuskure. Ka gana ka kuskure, wanda ya ce zai kawo shari'ar Allah ka ce ya kuskure, ko da ma bai ta kaso ba. Wal hanadik, da kafa ramuka inda za ku shiga ku yi ɓoya ga maƙiyanku. Ka kalla yanzu Gaza, an tauye Gaza, ba a barin wani makami ya shigo ga cikin Palestine, ba a sai suwa musu makami a Palestine, ba a kaza, ba a kaza, kuma kewaye ake da su ko ina an samu su ido. Amma suna cikin wannan hali suka yin rami su shi bille da shi har cikin menene Isra'ila. Kuma raman su suna iya shiga, sun yi mai hanya iri-iri, su suna shiga, su suna sun kanuwa, kai in ka shiga kana zama makami gare su, ka zama nama. Sannan ramin sun yi mai hanya daban-daban, in sun ka shiga wanga suka yi barna, to sun rufe wannan ramin, ba su koma amfani da shi sai bayan shekaru bila adadin. Kuna nan tsaye kuna gadin su koma dawowa. Sun bar wannan rami ba shekara 10 ba, sun yi wani, suna ta suna wani amfani da wani rami kuma. Don kasan su maza ne, ba takwallai inda an ka tara takwallai na gwamnati da al'umma kamar muwa. Kowa tunanai bai wuce ban hannu ne ba. Ka kalli abin da ka faruwa ko ƙauyukan, wai ana kashe mutane kullum sai an tadda garin su wane, an tadda garin maƙwabtanku, an tadda har aka garinku, wai kuna nan suka da hannu, Allah ne ka taimake mu. Haka Allah ce ka tsaya da takwali do sai suka ce Allah taimake ka, tashi tsaye ka kai kawo kanka kariya.
Shi Allah sai ka roƙi ya taimake ka. Sai ka to kai gaba da gaba da maki, sai ka ce Allah ya taimaka maka, ba ka sa kai ne. Ba gudu ba, kai gudu ba ta ka gudu. Sai ta waye ka zaka ce wallahi in ki billahi ina bai kashi. Ai ka ga maza shekaran jiya da gudu ko? Ina ka zan namiji? No science. Tilas ka tahi tsaye ka san me yake ciki. A kowane garin suwa ne kuna tsaye yadda suka sayan bindiga ku sai muna. Yaushe za ka jiran maki to wai gwamnati ta kare ka, gwamnati ta ci ta kare ka. Zargi ma na faruwa ga gwamnati din. Allah ya sauka mana. To Allah ya ce ku riƙi wannan abin da ku yi, duk abin da ku kare kanku. Wa ta'limur ram, ku koyi karatu na jiha halbi. Annabi ya fassara mana ar-ram, al-quwwatu ar-ram. Menene jiha? Yace ƙarhi. Menene ƙarhi? Yace ar-ram, jiha. Tun daga jihar danko, jihar kibiya, jihar bindiga, makami mai linzami, duk wani abin da aka je shi ya shiga ciki. War rukubu, da sanin hawa na doki da dawakuna da motoci na yaƙi. Wata alimin sana'at, ku je ku samu ilimin sana'o'i. Ana nan zaune ɗauke da hannu, kowa ya ƙara takarda ta wai jiran yake a samu aikin gwamnati. Yo ko mai aikin gwamnati kalla ga wane ya yi ritaya, hawan jini ya kama shi, wane ya gagawa ne ya yi ritaya, yanzu ga hannun cikin ɗaki shi in ya ɗauko digiri sai da haushe da kuka. Ya yarin kuma shi kenan. Ya ce ya tuwo na ta buɗa da shi kuma yanzu an gama cin tuwon. Yanzu sai tunani sanda muna ofis, yanzu ko fa kana wajen ofis, digiri ya yarin. Don haka je ka san sana'a, ka koyi sana'o'i. Ba wannan sana'a ɗaya ta kasawa ba. Ka san babu ba ƙauye kan bahaushe shi sana'a da ya kawai ɗaya kullum ya kasa burodi da shayi ko biskit da minti ya aza. Kai sana'a na ƙere-ƙere takwali. Yau za a tsayawa duk da robar shan ruwa wai sai ka ji da an kawo muku, ku ba ku komi naku. Komi ake yi duniya ku je ku koyi irin wannan ai. Yanzu kalli ɗan abin nan misunan ƙasar ga ta ƙasar Palestine, Afghanistan, da ya je Turai koyi sana'a, aka ɗauke kamfanin ƙere-ƙeren na nukiliya, sai ya te iya wanga part, ya kwaso wannan ya kawo ƙasarsu, ya koma komawa ya shekaru ya iya wanga gehe, ya ɗauko wannan kwafi ya kawo ƙasarsu. Ta haka na har ya naɗa dukkan abin da akwai na nukiliya ga ƙasarsu. Sai ta yi rizanin, ya ce shi ya zai kuma ƙasarsu ya huta, saboda ya gaji shi to gida shi huta. Sai ga haɗe Afghanistan ta iya nukiliya. Wai Najeriya har da bindiga halbi, wai kuna jira a kawo muku wai daga waje. No size, ba ku da ƙasa wallahi. Allah ka shirya da muwa. Mu kawai abin da aka ce mana duwalul mustahalika, daulolin yanci kwance a kashe a kawo muku. Shi abin da ɗan Najeriya ka so a yi babban mota a ce da Sokoto babu irin ta yanzu ta yi to sabuwa, ka hau kana bokoru a ce ka kera mota da su Najeriya na duniya yanzu ta fara hitowa Sokoto. Shi abin haɗi ba hawa ba, no science, hawan banza da ka kashe kuɗin ga banza ka ƙara mata ƙasa arziki. Wa ma ya arifu bihi min madakhilihim, da sanin mashigar maƙiya, wa makharijihim, da mahitarsu. Ba yadda za ka yi ka ce kana yaƙan maƙiyanka, shi ya san asirin ƙasarka, ya leƙe inda kake da hitarka da dawowarka, kai baka san inda ƙarfi ne ke ba, da inda yake shiga da inda ke ta ba. Wa makaruhum, ka san kuma menene makircin su. Wan nafir fi sabilillah, ku fita domin yaƙi don Allah. Wale hadha qala, don haka sai Allah ya ce fanfiru subatan, ku fita jama'a jama'a, mutafarriqina bi an tafiru sariyatan wa jaysh, ku fita runduna bayan runduna, wa yaqimul ghayruhum, waɗansu ku tsaya, aw yanfuru jami'a, ko kuma ku fita ga baki ɗaya. Wa kulli hadha tabu'un lil maslaha, wannan fita baki ɗaya ko a hita tawaga bayan tawaga ta shahe kowa ga wata maslaha da akwai nakayatin wadda ake lura ta warahatin lil muslimin, da kuma huta ga musulmi, wa dinihim, ga addinin su. Wa hadhihi al aya, mallan ce wannan aya da Allah ya faɗa mana a wannan karatu tana daidai nazirin qaulihi ta'ala, ana cewa addu lahum masadatu min al quwwa, ku yi musu tanadi duk abin da ku samu iko na ƙarfi. Summa khabara du'afa'ul iman, sannan Allah yake ba mu labari ga masu raunin imani mutakasilina anil jihad, faqala:
وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a halayen masu imani masu rauni. Wannan aya malamai suna saɓani a kanta, da wa Allah ke magana. Wasu suka ce yana magana na da munafukai waɗanda ke jiran masiba ga masu imani. Kuma wasu suka ce a'a, Allah ya ce minku, ai ya ɗeba ɗammani babu ku babu kahiri, babu ku babu mushriki, babu ku babu munafiki, bai tada kowa. Duk mai munafikin da ya kafirta bai cikin musulmi. Don haka a cikin masu imani akwai masu ƙarfin zuciya wa'anda babu azabar da tsoron da ke hana suwa Allah aiki, amma akwai masu imani masu raunin zuciya. To suna Allah yake magana a kansu. Allah ce wa inna minkum laman yadaba anna, daga cikin ku akwai wa'anda masu imanin da aka da kuwa wa'anda ke tsayawa suna nauyin jiki ga hita yaƙi. In an ka ce a hita su kama ba da uzura, wallahi gidan nan bai shiryu ba, wallahi ban gyara kaza ba, bari dai in haka zai kama yi. Wa ina sabakul masibatu, idan kuka je yaƙi Allah jarabe ku da masiba, aka karya ku, ko aka tarwatsa ku, ko aka ashe wani abu na ku, aka kashe wasu. Ƙala sai ya ce kada an amallahu alayya, ni ka Allah ya taimake ni, da na tsaye da ko ina cikin da matattu ko kaga wani ya mace shi. Kaga yanzu shi wasibar ba ita yake kallo ba ta faru ga masu imani, bai ɗauka wata jarrabawa ta ga Allah, kuma bai kallon waccan waɗanda suka yi shahada, alƙawalin Allah da ya yi musu na samun babban rabo na aljanna direct da sun shiga, shi ba shi ya kallo ba. Dan kwana biyu da an ka bahi na duniya shi ya kallon cewa kamar ni'imata, wanda duniya gaba ɗaya wahala ce. Gaya ma wane ya mutu yau sai ka yi dariya, kila gobe kai da za ka mutuwa. Kabarin shi shi naka ka bi mana shi. A Najeriya ya taɓa faruwa, ba sai na faɗa ba, wani mallami ya rasu a Najeriya, ɗaya daga cikin manyan malaman Najeriya na ƙungiyar Izala. Da ya rasu sai wani ya aika ya ce a te a dibo mai wani, shin da gaskiya na wannan ko ya rasu? An ka ɗauki mota an ka te kallo, an ka toko an hinda gawata da cikin gida, an aza ka ya tawaga ta taho da aimi ai jana'iza. Sai ya ju an ka juya an ka faɗa mai, sai ya hida kaset ya ce sun gama da shinkafa sura taliya. Kaga bai yadda da Allah kashe wancan ba ko? Ba a wuce wata guda ba sai Allah kashe shi. Taliya tana nan tana talawa har yanzu. Allah ya ƙara mu taliya albarka. Allah ya sa mu gane. Don haka ka bar dariya don mutuwar wani. Ko gida na ya mutu, ko haɗa hauka da kai da bakin ka an ka ce ya mutu, ba abin dariya na ba, ba abin bakin ciki na ba. Da ciwo da mutuwa ba abin da abin dariya ciki ne. Ka san wani duk da kana a da shi ganin ka lahiya wai ya ji daɗi, ga naka can kwance. A to ya wuce dawo gidanka ciwon, ko bai dawo gobe gidanka ba, ko an mutu gidan su wani, ko shi din ya mutu, ya wuce in makiyinka ya mutu yau gobe kai zaka mutuwa, ba wanda ya gaya ma. Sannan barin ka da Allah ya yi dubara kasa, shi da Allah ya ɗauka shi ko ƙiyayya kata da kaka yi da shi Allah ya ɗauke shi. Allah ya shiga mu haɗa na haka ni ya daga dama ya iya da ya suka so. Allah ya ce sai su ɗora cewa Allah ya musu ni'ima. In lam akun ma'ahum shahida, dan ban halarci ba, da na je da ni wannan zai faruwa. Thumma akhbara an du'afa'ul iman, sannan Allah yake ba mu labari ga masu raunin imani, mutakasilina anil jihad, wa'anda ke jin rauni ga yin jihadi. Fa qala Allah ce wa inna minkum, cikin ku ayyuhal mu'minuna, laman anna, akwai wa'anda ke jinkiri, tasaqal anil jihad fi sabilillah, suna rauni ga yin jihadi don Allah, du'afa'u wa khawra, wa'anda adda rauni da kasawa wajibnan da ragganci. Hadha huwa sahih. A fassara wannan cikin masu imani, ka a ce munafiqai na wannan, a fassara mai inganci inji mallan. Wakila an ce ma'anahu leba anna ghairahu, an ce ana niyyar masu jinkiri waɗanda ba su ba, ay yazhuduhu an alqitali, masu gudu ga yin yaƙi. Wa haula'i suka ce waɗannan su ne munafiquna, su ne munafiqai, da su aka magana ga wannan aya. Amma mallan ya ce walakin awwal aula, Sai dai magana farko a ce cikin masu imani na ita tahi. Don me ya ce li wajhaini? Don huska guda biyu. Na farko, ahaduhuma, Allah cewa yayi minkum, cikin ku, wal khidab lil mu'minin, ana magana ga masu imani na. Allah ya ce to kowa kaga ba munafikai na ba. Wa thani qawluhu fil akhir al aya, nabi ƙarshen aya da Allah ce ka allam yakun bainakum wa bainahu muwaddatan, in yana nuna farin ciki da akan abin da ya same ku, ka ce da ku da su babu wata soyayya. Fa innal kuffara, aiko kahirai, min al mushriki na mushrikai, wal munafiqi da munafiqai, qad qada Allahu bainahum wa bainal mu'minina al muwadda, Allah ya yanke ƙauna da soyayya tsakanin masu imani da munafikai da mushrikai. Wa aidan wa inna hadha huwa al waqi', wannan kuma abin da ke abkuwa na. Fa innal mu'minina ala qismaini, mallaci ai masu imani kashi biyu ne. Sadiquna imanihim, akwai masu gaskiya ga imani. Ko mu yanzu da an taron ragaye, ka san wani ya ɗara ka aikin da wani kawa Allah dare da yini, kai ba ka ko iya rabi ne. To kana haɗa kana shi, kaga imanin ma duniya Allah ya raga ya bambanta mu. Yadda za a babura a ce a tai wurin aikin Allah, kai in ka ji an ce a tai, domin za a samu in mun tai nawa za a ba mu? Allah ya sa mu gane. Wa innal wa aujaba lahum dhalika al-kamal at-tasdiq wal jihad, wa inda an wajabta musu kammalar imani da gaskantawa da yin jihadi. Wa du'fa, cikin masu imani akwai masu rauni. Dakhalu fil islam, sun shigo musulunci, wa sara ma'ahum imanin da'if, ya zama tare su akwai imani mai rauni, la yaqawi al jihad, imanin su bai karho da su ga yin jihadi. Kama qala ta'ala, kama da Allah ka ce wa qalat al a'rabu amanna, ilmu na ƙauye mun ce Allah masu imani muke, sun ce mun yi imani mu. Allah ce kullan tu'minu, zancen cewa kun imani ku aje shi, walakin sai dai kudu aslamna, ku ce mun miƙa wuya mu musulunta. I ƙarhin imanin ku bai kai ga zama masu mu'minai ba. Ila akhir aya, zuwa ƙarshen aya. Thumma zakar gayatul haula'il mutasaqilin, sannan Allah ya ambata mana mu koli ga waɗannan masu nauyin jiki, wa nihayatul maqasidin, da koli manuharsu, wa anna ma'azim maqasidin, babban manuharsu a duniya wa khidamaha, su suna baɗan menene duniya da yayayen duniya, shi yasa ba su iya tsayuwa ga Allah, kada abin duniya kuce musu. Fa qala Allah ce wa in asabakum musibatu, idan kuka je yaƙi aka samu musiba gare ku, alhazima kariya, wal qatl da kishi, wa zafar al'ada'i alaikum, da cin ribar maƙiya akan ku, fil ba'd al ahwal, a wasu lokuta, lima lidhalika fi dhalika min hikamin, saboda abin da a cikin wannan wajen Allah akwai hikima ta Allah, yana ba kahiri wata rana nasara. Inda ba a ba anna nasara, ai shahada ba a yinta. Inda ba a ba arna nasara, ai ba a gane mai gaskiya imani da munafikin imani. Kullum kaji an ce ajo haka ji an ce dai an ci nasara, kuma an dawo da ganimomi da bayu, kuma an kashe arna musulmi, kowa ya dawo lahiya lau. Kai ma gobe da kai za a da mai imanin ƙwarai da mulukutan imani. Amma lokacin da kaji an ce wata rana an te an gwauza da ke an ka dawo an sha da kyar, wata rana an te an ba da nasara, to gudun waccan ta faru da kaya da kaji ya ga ce ni dai wallahi da ma ina da uzuri, ko can Allah ya ce kuma masu uzuri ban da muwa. Allah ta Allah ya sa mu gane. Qala dhalika almutakhallif, wayannan da suka zuwa suna cewa qad an'ama Allahu alayya, Allah ya min ni'ima, idh lam akun ma'ahum, dan manzo shahidat halarce ba, min da'ifil aqalihi wa imanihi. Dalilin da yake faɗa wannan magana raunin hankalinsa da imaninsa. Anna taqalidi anil jihad, anna taqa'ud, zaunawa anil jihad, ka ki zuwa jihadi, allazi fihi tilkal masiba, wanda ka ganin wannan ita ce aka samar da wannan masiba, to wannan ne jihadin abin da ka faruwa ni'imatu, ba masiba na ba, ni'ima. Walam yadri anna ni'imatul haqiqiyya, shi jahili mai raunin imani bai san abin da aka ce ma ni'ima ba, ta haƙiƙanin ni'ima. Wa hiya tawfiqun li hadhihi da'atil kabira, Allah hidatar da kaya ga wa Allah da'a, ga wagga irin da'a babba, ka fuskanci makiya, kai yaƙi, kai shahada ciki, ba ƙaramin ni'ima ta ka samu daga Allah ba da babban rabo a wajensa. Allati biha yaqawul iman, wanda da ita ce imani ga ƙarfafuwa, wa yaslum biha al-abdu min uqubati wal khusran, da fuskantar arna ne bawa ka tsira daga uquba wajen Allah da taɓewa.
Wa yahsul lahu fihi al-azim sawab, da fuskantar makiya ne bawa ka samun rabo mai girma, wa ridal karim, da yadda Allah mai girma, al-wahhab mai baiwa. Wa amma al-qu'udu, amma mazaunin gida wanda ke zuwa yaƙi, fa innahu tushiya wa in istiraha sahibahu qalilan, hutawan mazaunin gida ɗan kaɗan na. Yanzu ɗaya a ta yaƙi na haka ganin kamar ya huta ya dawo. In ma Allah ya ga dama sai ka ƙi zuwa yaƙi, sai Allah ya ɗora ma aikin da ya yaƙi ma wahala. Kaga kullum ba ko gidan kana can kana da wani duniya, har masu yaƙi su dawo daga nima da kai ko kana wahala ka huta ba. Fa innahu yu'aqibuhu aqabul dawil, zai biyo baya mummuna gare mai tsawo. Wal alamul azima, sai an dawo gida a sa mai kuma raɗaɗin rayuwa, sai ya ji an ce wani da doki uku ya dawo, wani da raƙumi 10 kaza, wani an bashi kaza, wani ya samu kaza, wani ya samu kaza, wani da bayu kaza da kaza an ka bashi. Sai ya ji kuma bakin ciki ya kama shi. Wa yafutuhu ma yahsul lil mujahidina, kuma ya kuce mai abin da masu jihadi ka samu min ajrin azim, da samun lada mai girma da babban kaso a wajen Allah. Mallan lokaci yayi, abin da mun ka faɗi bisa ba Allah ka ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, haɗuwan mu daga mu Allah.